Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mun san cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tsira da mutuncinta kuma ta haye rijiya da baya a ƙarshen karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, inda ta doke Brentford tabbas har da ci 2-0 a wannan wasa da suka fafata. Za mu duba rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool suka taka musamman a ƙarshen wannan wasa, tunda a ƙarshen wasan ne sauye-sauyen mai horaswa Arne Slot da kuma jerin 'yan wasan da suka shigo suka taka rawa suka kuma su ceci ƙungiyar ta Liverpool a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ƙwarai da gaske. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai in Allah da a cikin wannan tattaunawa, yayin da daga bisani ko za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mu ga yacce ta faɗuwar guzuma a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Lamarin Arsenal babu sauƙi ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Jerin 'yan wasan sun ci gaba da barna da suke ƙwarai da gaske, musamman a gaban yadi na 18 da kuma cikin yadi na 18 din ƙwarai da gaske idan aka zo ga matakin gaban raga, inda ƙungiyar ta ci gaba da barin maki tare da yin wasa da damammakinta, kuma a daidai wannan lokaci ta ƙara ba da dama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ci gaba da tsere mata a fafutukar da ake na neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai a cikin sassanin Arsenal, za mu dubi kalaman mai horaswa Mikel Arteta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin duka a cikin wannan tattaunawa domin ganin cewar mun warware zare da aba dangane da barin maki da ƙungiyar ta Arsenal ta a karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a filin wasa na wato Emirates ɗin kenan. Daga nan ko dole ne mu ɗunguma mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Na ga muku ni ba zan ji mamaki ba ko na minti guda dama idan har Barcelona ta yi barin maki a wannan karawa, kuma kaga bata ba da kunya ba, ta barar da maki ƙwarai da gaske. Za mu dubi wannan kara mu ga menene abin da ya faru, shin ya abin ya kasance a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi wannan barin maki yayin da ta gagara amfani da damar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta bata na ganin cewa ta ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kuma hakan ya tabbatar da cewa ta buɗe dama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wacce za ta tunkari Las Palmas. Idan har ta duke Las Palmas, Madrid za ta hau saman teburin gasar cin kofin La Liga, za kuma ta ba da tazarar maki 7 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan har ta samu nasara a wannan kara. Za mu dubi Barcelona, za kuma mu dubi karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas a cikin wannan tattauna mu ga menene shirin mai horaswa Carlo Ancelotti na tunkaran wannan wasa ƙwarai da gaske. Ba Madrid kaɗai bace za ta murza wasa a ranar Lahadi, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a filin wasan ta na wato Old Trafford za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Idan ka duba za ka ga ƙwarai da gaske haka lissafin yake. A gefe guda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana nan tare da Ipswich Town duka a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan kara ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a cikin wannan tattauna idan ka kasance tare da ni insha Allahu a daidai wannan gaba. To za mu tsunduma mu kuma ga menene abin da yake faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci, amma dole mu mika saƙon godiya na musamman wa wato Hassan Keson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda shi da kansa ya zo gaskata bayani na, yace ƙwarai da gaske bayani na ya zama to gaskiya a daidai wannan lokaci. Nace ba baki ne muku ba, amma shi da yake yadda ya ce sai sun lashe gasar cin kofin zakaru nan ne zai tabbatar da cewa ƙwarai da gaske haka bayani yake. Ni dai ban ce za ku lashe gasar cin kofin zakaru ba, amma kuna da gagarumin dama na lashe wannan gasa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Muna godiya da gudunmawar ka Hassan Keson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma sako da ya shigo a daidai wannan lokaci daga hannun ɗaya daga cikin 'yan adawan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Saje Fulka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Saje Fulka, muna godiya da gudunmawar ka 100% a daidai wannan gaba. Ya ce irin wannan shine lokacin su, jira suke ai barin maki ko a rashin nasara su ɗauki wannan dama domin ganin cewar sun yi abin da suke so a wannan shafi na kurra ƙwarai da gaske. To Saje Fulka, buƙatar ka ta biya, amma fa aikin ka bai kammala ba, dan an ce duk wanda ya iya allasa ya wanke. Ga karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas a ƙarshen wannan mako ƙwarai da gaske, musamman ma a ranar Lahadin nan. To Barcelona dai a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna, ina ga maka ta ci gaba ne kawai daga inda ta tsaya a gasar cin kofin La Liga. Shi yasa nake muku gasar La Liga zai ci gaba da ba Barcelona wahala, saboda irin waɗannan jerin ƙungiyoyi sun Las Palmas ɗin nan, sun Leganes da kake gani, su Getafe, su ne jerin ƙungiyoyin da suka fi yawa a wannan gasa, kuma su ne za su fi ba da matsala wa Barcelona. Saboda na ga maka yara ne ba su da cikakken gogewar da ake buƙata.
Kuma bayan wannan har yanzu suna gwagwarmayar zira ƙwallaye a raga a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Abin da zai baka mamaki shine ka kalli Rafinha, shine ya zira ƙwallaye biyu a ragar Real Madrid nan ko anya a wannan kara idan ka dubi gudunmawar da ya bayar. Lewandowski dama ya kwana biyu na gwagwarmaya tsakani da Allah. A wannan shekara ta 2025 Barbastro kaɗai ɗan wasan ya ci. Kuma tun kafin nan ma gwagwarmayar da suka yi wasanni yanzu takwas a gasar cin kofin La Liga, nasara ɗaya tak suka samu, wanda hakan ya tabbatar maka da irin gwagwarmayarsu a gaban raga. Zaka zauna ka yi mamaki, wannan tawaga na Barcelona ta ya aka yi ta duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wannan tawaga na Barcelona ya aka yi ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis. Dukansu jerin ƙungiyoyi ne waɗanda suke fitowa, suke zuwa a gwada kwanji, a taka rawa gabaki ɗaya a wasanni, a kuma fafata domin ganin cewa a ƙarshe an samu ƙungiyar da za ta yi nasara. Shi yasa a gasar cin kofin zakaru babu ƙungiyar da za ta zo ta tare gida kamar yadda Getafe take tarewa, babu ƙungiyar da za ta zo ta tabbatar da cewa ta tilasta ƙungiyar ta Barcelona ta aikata abubuwa da dama da bata yi niyya ba kamar yadda Getafe ta yi. Saboda a gasar zakaru kowa damuwarsa ya nasara ne, kuma Barcelona in dai za a yi wannan fito na fitan ne, tana da kayan aiki wuce tunaninka wajen ganin cewa ta taka kowa ya birki. Shi yasa duk waɗannan ƙananan kofunan, Copa del Rey, gasar cin kofin zakaru, ko da ke gasar cin kofin zakaru ba ƙaramin kofi ba ne, amma shi ma kofi ne ƙwarai kwa. Ga kuma gasar cin kofin Spanish Super Cup, kamar yadda kaga sun kama kungiyoyi sun caccasa su, sun lashe wannan kofi cikin kwanciyar hankali, sun kuma jibgi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid hankalinsu a kwance. Magana ta gaskiya shine wannan tawaga na Barcelona damarsa a gasar cin kofin La Liga ana tafiya kullum yana ƙara raguwa ne. Na ga Alhaji Aliyu Sale Mahuta mutanen Gombe, nace masa Barcelona ba su iya buga gasar La Liga ba. Kafin wannan wasa sai da Mubarak Bana na Real Madrid ya kira ni, muna magana da shi, nace masa Barcelona zai yi wuya su samu nasara a wannan wasan. Ta gama yi musu kyau a can jaras, kuma gashi abin da ya faru kenan a wannan wasa. Ba maganan adawa ba ne, ka gane, ka san ina yin Barcelona ko dan Lamine Yamal, amma na riga na karanci wannan togan daga farkon kakan wasa zuwa yanzu, na riga na gane haka. Shine kawai bayanin. Gasar La Liga zai ba wa Barcelona wahala ƙwarai da gaske. Ka jira ka ga ƙarshen mako ko ce tsakiyar mako yadda za su ci zarafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Zaka ce na gaya maka. Za su haɗu Barcelona sai sun ci zarafin Benfica cikin kwanciyar hankali a birnin Lisbon, ina ga maka. Duk da sun yi barin damammaki, shine abin da kuma zai ƙara damun ka. A ce duk rawar da Rafinha ya taka na zira waɗannan ƙwallaye, kaga damammaki da ya samu guda biyu a kowane ɓangare na wannan wasa. 45 na farko ya samu ƙwallon da ya kamata ya dasa da ka a zare, 45 na biyu ma ya samu ƙwallon da ya kamata ya dasa da ka a zare, Lewandowski ma ya samu damar da ya kamata a ce ya dasa wannan ƙwallon nasa a raga, amma duk sun gagara, musamman ma Rafinha. Bibecin Real Madrid ya zura ƙwallo a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. Barbastro ne kaɗai da bai tunkare su ba, su ne kaɗai bai zura ƙwallo a ragansu ba a daidai wannan lokaci. Kuma dama wannan filin wasa ya kasance filin da Barcelona take fuskantar ƙalubale a cikinsa, don ƙungiyar yanzu haka wasanni biyar kenan a wannan ƙarni na 21 da muke ciki bata samu nasarar doke ƙungiyar ta Getafe ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na gaya maka Barcelona ta dawo ne kawai na gasar cin kofin La Liga. Barin maki, gwagwarmaya a wasanni, a buga wasa a doke su, su zura ƙwallo, su yi taɓarin damammaki, a ƙarshe a zo a warware ƙwallon su kuma yi asarar maki a wannan wasa. Don kamar da na faɗa, nasara ita a cikin wasanni takwas ba abu ne mai kyau ba kowace ƙungiya ce da take fafutukar neman lashe gasar cin kofin league na cikin gida. Gashi a waɗannan wasannin an doke su huɗu, ga can jaras guda uku, sai nasara guda ɗaya tak, ina ga maka. Kuma magana ta gaskiya shine ko billahi lazi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe ta cancanci ta tafi gida da wani abu a wannan wasa, saboda sun yi ƙoƙari gaya wajen tare gida gaskiya. Sun taka rawa ƙwarai da gaske, sun lissafa ɓangaren yadda za a su tare gida, sun lissafa komi da komi, sun hana kowa sakat a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Malam, kai kanka sai ka tambaya ka ce Lamine Yamal yake cin ƙwallaye daga farkon wannan shekarun zuwa yanzu ina yake? Dama a gasar cin kofin La Liga haka suke. Maganar gaskiya sun ci gaba ne kawai daga inda suka tsaya cikin kwanciyar hankali. Gashi kamar na faɗa, Atletico Madrid ta yi ɓarin maki ba, an doke Atletico Leganes ne ma ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, amma Barcelona ta gagara amfani da wannan dama wajen ganin cewa ta ɗinki tazara ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kuma gashi magana ta gaskiya shine idan har Madrid ta yi nasara, tabbas za ta shiga gaba da maki 7 a wato gasar cin kofin La Liga tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Mai horaswa Hansi Flick sauye-sauyensa sun tasiri ƙwarai da gaske a wannan wasa. Ya bayyana cewa ya yi lissafin cire ɗan wasa Marc Casado a mintuna 45 na farko hutun da aka tafi domin ganin cewa suna buƙatar wani abu na daban a tsakiyar filin wasa.
Dan wasa Frenkie de Jong na Sani na kowa ya dan kawo sauyi ƙwarai da gaske a wannan gurbi, har ma ya kusa zira ƙwallo. Amma kuma idan ka duba fiye da abin da wato dan wasan ya kawo shine magana ta barin damammaki. An yi barin damammaki a wannan wasa. Kwarai ko an yi barin. Lamine Yamal ma ya kamata a ci ƙwallo fa tsakani da Allah. Shi ma na ta buga ƙwallon ne wani iri wani iri, kamar baya so ne ko kamar yana jin haushi ne ko sanyi ne masa yawa ne, shine abin da ban sani ba. Amma shi ma da ya kamata ce amfani da damammakin da ya samu. Kuma kaga Barcelona a ƙarshen da abin ya kasance faɗuwar gutsuma ɓangaren tsaye baya. Sun zo sun sake ɗan kunci zani cikin kwanciyar hankali, an kai musu yunkurin zira ƙwallo, mai tsaron raga tura ya gasa ƙwallon, wani ya zo ya same ta a gabansa ya zira wannan ƙwallo a raga cikin kwanciyar hankali. Barcelona ta ci gaba da gwagwarmayarta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma babban abin da zai dame ka shine ko magana na maki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta tara a wannan kakan. Idan ka duba alƙalmar ƙididdiga a gasar cin kofin La Liga, zaka ga cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin Xavi Hernandez a kakan da ta gabata a wannan mataki tana da maki 44 ne. Amma yanzu Hansi Flick yana da maki 39 ne bayan wasanni 20 da aka fafata. Shi ko cewa yi a daidai wannan lokaci yana sane da cewar ƙungiyarsa ta yi ɓarin maki, ta ɓarar da maki kuma da dama, don haka ya bayyana cewar dole ne ƙungiyarsa ta yi yunƙuri na ganin cewar ta inganta abubuwa don suna aiki tukuru a cewar mai horaswa. Kuma mai horaswan ya bayyana cewar amma fa a daidai wannan lokaci ya sani cewar sun fara shekara ta 2025 akan matakin da ya dace, amma fa dole ne su inganta abubuwa kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Kuma ko na minti guda shi bai damu da wannan yawan barin maki da ƙungiyar team a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba. Nace masa a'a Hansi Flick, gaskiya ka damu. Eh ƙwarai da gaske, gaskiya ka damu. Shi yasa wani lokaci yana da amfani ka ajiye gogaggun 'yan wasa a cikin tawagarka. Amma wannan yaran sun ɗan yawa ne gaskiya. Bangaren tsaron baya bayan Jules Kounde wanda a halin yanzu yake kan ganiyarsa yake kuma taka rawa ƙwarai da gaske. Waye ne gogaggen? Pau Cubarsi. Ronald Araujo shi ma wannan shine kakansa na biyu ne mako na uku gabaki ɗaya. Alejandro Balde ma duk ɗaya suke da Pau Cubarsi. Duk ba wani yawan kakan wasa da yawa suka shafe suna murza leda ba. Tsakiyar fili Marc Casado, Pedri, Gavi. Waye zai baka gogewan? Gwamma gwamma Pedri ya iya ƙwallo, amma kuma gogewar nasa shi ma bai kai matakin da idan ka ɗauki ɗan wasan Real Madrid ka kwatanta da su ko na Atletico Madrid zaka ga cewa akwai bambanci na gogewan ƙwarai da gaske. Ɗan wasan gaba fa Lamine Yamal shekaransa 17, mu bar bayanin haka. Rafinha ya ɗan taka rawa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds, ba laifi. Ya ɗan samu gogewarsa a gasar Premier, amma wannan shi ma ita ce kakarsa ta uku a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Lewandowski wannan ya riga gama amfani dama, saboda yanzu a wasanni guda uku da suka gabata har yanzu da ƙwallo ma wanda mai tsaron raga tura shine inda babban matsalar sa yake, don kowannen ba yi balle ai magana kuma ta zira ƙwallo gaskiya. To yan bencin ma dai yanzu sun daina komi gaskiya an sai shigo. Shi ma Ferran Torres din wanda ya kasance kamar shine mutumin da Hansi Flick yake koma gare shi idan yana buƙatar wani abu daga benci, shi ma dai kwana biyu shiru gaskiya. To shine inda damuwan yake a cikin sansanin Barcelona a halin yanzu, ina ga maka a daidai wannan gabar. Kuma da ake cikin wannan wasa gaskiya, kalaman da ɗan wasa Gavi ya dinga amfani da su ya zama wani ƙaramin Vinicius Junior ne ya ga maka. Wani ƙaramin Vinicius Junior ya zama, ya zagi wannan, ya zagi wancan, ya gaya wannan maganar banza. Nake haba, ba su ƙwallo ake bugawa dai Gavi tsakani da Allah. Duk da su ma 'yan wasan ƙungiyar ta Getafe sun yi nasu iskancin, amma shi Gavi shine yake babban ƙungiya, shi ya kamata ya nuna musu bambanci kada ya biye su. Kuma su dama abin da suke so kenan, daga zaran sun sa ka koma mataki na tafka muhawara tare da su, buƙatar su ta biya. Hakan ba zai taɓa baka dama ka sake jiki ka buga wasa kamar yadda ya dace ba. Kuma abin da suka masa kenan. Daga nan kuma shikenan, shi ma mai horo so da ya gane sun riga sun shiga cikin kansa, sun sa shi yana ta hauka kawai sai cire shi. Sai saka Dani Olmo, wanda Olmo shi ma dai ya zo ne kawai an dai buga wasan shikenan an shafa an watsi. Kuma gashi magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Getafe sun ci zarafin dan wasan Alejandro Balde, wanda na ga bayanin da ya kware da gaske, wanda wannan abun kunya ne. Maganan wariyar launin fata a duniyar ƙwallon kafa abu ne wanda ko da yaushe ba za mu taɓa goyon bayansa ba. Ko na minti ɗaya. Sun ci zarafin ɗan wasan, sun yi ta kiraye-kiraye na kalaman ɓatanci a gare shi, sun nuna abin da duk ba a saka su ba akan wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Abu ne kuma wanda bai daɗi ba. Eh ƙwarai da gaske bai daɗi ba ko na minti guda. Naga alƙalin wasan ya ce zai rubuta a cikin wato rahoto da zai bayar na wannan wasa. Shi ma ɗan wasan Alejandro Balde ya ce zai ɗauka ƙara. Barcelona ma na ga ta lashe takobin ciwon za ta yi wani abu akan wannan lamari kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kuma ga ɗan wasan magoya Real Madrid suna ta tafka muhawara. An ci ya mari ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Getafe a wannan wasa, babu abin da aka masa. Nace to dama haka abin yake.
Komai yana iya faruwa a kodayaushe. Dama kullum alamar dambe inda ake sanya ta shine wato yanayi na alƙalan wasan da suke tafiyar da wasanni kuma suke ba da abin da ake buƙata akai-akai. Shine inda ƙorafin yake kullum. Kamar yadda Bature zai ga maka consistency babu shi a gasanni da ake fafatawa. Kowace alƙalan wasa suna da nasu nakasin kuma suna da abin da suke so. Kuma Vinicius Junior ɗan wasa ne wanda hankalin duniya yana kansa an ga maka. Inda shi wannan abin a radu da an ƙara bashi jan kati. Cikin kwanciyar hankali ma za a bashi jan katin a daidai wannan lokaci. Amma mai horaswa Hansi Flick ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci ba su ji daɗin sakamakon wannan wasa ba, kuma abin da ya bashi takaici shine ya kamata a ce sun zira ƙwallaye fiye da waɗanda suka zira kuma sun samu nasara a wannan wasa da akalla ci biyu ko uku, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Ya ce sun fita da niyyar suna son samun nasara amma hakan bata samu ba ƙwarai da gaske. Kuma mai horaswan ya bayyana cewa tawagar 'yan wasan Getafe sun tare gida da kyau kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta gagarin komai a ɓangaren zira ƙwallaye. Ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana gwagwarmaya amma za su iyakan ƙoƙarin su domin ganin cewar sun inganta wannan lamari, a cewar mai horaswa Hansi Flick da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka jira ka gani tsakiyar mako wanda za su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica cikin kwanciyar hankali. Wannan wasan fa a cewar alƙalmar ƙididdiga sun samu damammaki 2.92 wanda ya kamata a ce sun zira aƙalla ƙwallo huɗu kenan. Kai, bara mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment mu karɓi wannan sako. Alabashi idan mun dawo sai mu ɗora. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ci masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba. Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya. Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke a sarrafa maka su. In kai ango ne ma za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhaji na Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci, mu tsallake gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. To a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wacce ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a ƙarshen wannan wasa har da ci 2-0. Malam, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ina ga maka ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci tabbas ta zo ga mataki na ganin ta yi wani gwagwarmaya, ta kuma zo ga mataki na wani mataki na ganin cewa ta yi ɓarin maki a wannan karan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. Amma fa a wannan karan ma bencin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool shine abin da ya cece ta. Bencin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool shine abin da ya bata sakamako ƙwarai da gaske. Liverpool ta fara wannan wasa tana cikin mataki na gwagwarmaya, ina ga maka.
Trent Alexander-Arnold da Mo Salah kamar sun manta da takalmansu da suke zura ƙwallo ne a gida. Ba su zo da su filin wasa na wato Gtech ɗin ba a daidai wannan lokaci. Sun manto su a gida. Amma kuma ɗan wasa Darwin Núñez shi ma da aka saka shi a cikin wannan wasa a farko gaskiya gwagwarmaya, dan akwai ƙwallon da Andy Robertson ya saro masa, ya kamata ya dasa wannan ƙwallon da ka a cikin zare. Sai ya zama da cewa ai dama Darwin Núñez Darwin Núñez ne. A koya aka yi da shi dai sai ya nuna cewa shi ɗin shi ne. Ƙwarai ku da gaske. Liverpool ta ɗauki hanya na ganin cewa ta samu canjin ɗinta na uku a shekara ta 2025. Kawai shine kuma ya zama da cewa ta ƙara ɓarin maki a shekara ta 2025. Amma malam na gaya maka Darwin Núñez ya shigo ya taimaki Liverpool. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool sun farfaɗo. Amma fa idan muka ce wai za mu tsaya akan matakin 'yan wasa ne, ba mu kyauta mai horaswa Arne Slot ba ƙwarai da gaske. A koda yaushe a wannan kakan lokuta bula adadin ƙungiyarsa ta ci riban abin da mai horaswa ke ɗauke da shi a benci, musamman a ɓangaren 'yan wasan gaba. Kaga a wannan karawa Federico Chiesa ya shigo, Harvey Elliott ya shigo, ɗan wasa wato Darwin Núñez duk sun shigo sun kuma cuci ƙungiyar ta Liverpool, wanda sun taka rawa ƙwarai da gaske, musamman ba ƙwallo na biyu da ƙungiyar ta Liverpool ta zara. Wanda wannan haka dama ake son tawagar 'yan wasa waɗanda suke fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. In gama gaskiya yanzu tsakanin Liverpool da wannan kofin lokaci ne ba. Magana ta gaskiya kenan. Mu ma tsaya mu daina yaudaran kanmu gabaki ɗaya, tsakanin Liverpool da wannan kofi kawai lokaci ne. Su jira kawai idan lokaci ta ɗauki kofin a ba su shikenan. Kowa ya samu kwanciyar hankali da rufin asiri, amma wannan fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta riga ta ƙare yayi. A to shine dai. Kaga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest yadda mai horaswan ya aiki tukuru wajen ganin cewa ya amfani da abin da yake da shi daga benci. Ai ka gani sun shigo 'yan wasan Diogo Jota da shi da menene sunansa Costa Tsimikas suna shigowa. Tsimikas ya saro ƙwallo, Diogo Jota ya dasa ta daka. To a wannan karan duk da Trent Alexander-Arnold ya manta wasu takalmansa a gida, amma bai manta takalman ba da tallafin zura ƙwallo ba. Ya saro ƙwallo mai kyau. Dan wasa Darwin Núñez ya same ta a cikin akwatin yadda 18, suka ɗauko ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Bayan nan an ƙara zira ƙwallo kuma ɗan wasan shine zira wanda Federico Chiesa, Harvey Elliott su ne suka haɗa abin da suka haɗa, aka kuma ba da wannan ƙwallo wa ɗan wasa Darwin Núñez ya ƙara ƙwallo ta biyu a raga. Kuma abin da zai ɗaure maka shine a wannan karawa Liverpool ta kai harin zira ƙwallo guda 37 in gaya maka. A hakan babu Diogo Jota. Allah da Jota kuma kai harin zira ƙwallo 37 sai ya ci uku. Wanda wannan ya kasance tarihi ne a wajen gida a gasar ajin Premier. Ƙungiya ta fito daga wajen gida ta zo ta taka irin wannan rawa na kai harin zira ƙwallo. Kuma bayani na gaskiya shine ko in ga maka wannan bencin nasu da kake gani shine abin da yake saka su a gaban kowa da kowa a fafutukar neman lashe wannan gasa na cin kofin Premier. Gashi sun samu nasara yanzu na ganin sun ci gaba da taka rawa tare da ci gaba da yunkuri na ganin sun ci gaba da amfani da 'yan wasansu da suke shigowa daga benci a wannan karawa. Kamar da na gaya maka, Salah da shi da Diego wato Luis Diaz da Cody Gakpo sun gagare, amma waɗanda ba kai ma tsammani ba, Harvey Elliott, Federico Chiesa da Darwin Núñez su ne suka ceci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ina gaya maka. Magana ta gaskiya shine jerin ƙungiyoyi a gasar ajin Premier suna gwagwarmaya da maganar raunuka. Ana ta ƙorafi maganar raunuka, 'yan wasa ba sa kan ganyen su, wasu daga cikin 'yan wasan suna fuskantar ƙalubale, abu kaza ya je abu kaza ya dawo, amma Liverpool ba ma ruwanta ina gaya maka. Cikin kwanciyar hankali yau in ya ga dama ya saka Dominic Szoboszlai kamar yadda ya saka a wannan wasan, gobe in ta raya masa ya amfani da Curtis Jones, kuma suna ba shi sakamako. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa Tottenham in baka manta ba, wane ne ba sakamako a wannan wasan? Rawar da Dominic Szoboszlai ya taka ita ta kawo sakamako ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma kuma a kullum muna mantawa da Ryan Gravenberch a tsakiyar ƙungiyar ta Liverpool na ga maka. Duk sun taka rawa kuma suna nan suna kan taka rawa ƙwarai da gaske. Na gaya maka lokaci ne yanzu tsakanin wannan tawaga na Liverpool da lashe gasar ajin Premier. Kullum suna ci gaba da jan zaren su, ƙungiyoyin da suke bayan su kullum suna ƙara yin gwagwarmaya, kullum suna ƙara barin maki. Liverpool kullum ita kuma tana jajircewa wajen ganin cewar kada ta yi rashin nasara kuma ya zama da cewar ta saka kanta a mataki mai kyau a fafutukar neman lashe wannan kofi ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya shine Arne Slot yana taka rawa a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na ga maka. Kuma ka san mutane za su ce ai suna da sa'a ne, ai suna da sa'a ne, a'a suna haye rijiya da baya saboda sa'a. A ƙwallo sa'a yana da amfani, amma wani lokaci ba kai zaka fito da kanka da sa'an da zaka samu. Magana ta gaskiya kenan. Sa'an da suke samu rabi da kwatansa nagartansu ne yake ba su shi. Kar ma mu tsaya muna yaudaran kanmu. Rabi da kwatan sa'an da suke samu nagartansu shi yake ba su wannan sa'a. A wannan wasan ne ma za a iya cewar ba su sa'a ba ma.
Don ƙungiyar da take har zura ƙwallo 37 tana da su Mo Salah da su Cody Gakpo da su Luis Diaz, wanda duk sun zura ƙwallaye da yawa a wannan kakan. To ta ina ne zaka ce sa'a suka ci a wannan wasa? Ba su yi sa'a ba kenan ai. Da harin zura ƙwallo 37 wanda sai a ƙarshen wannan wasa ne ma Darwin Nunez ya cece su. Ai ba su yi sa'a ba ma ko na minti guda. Amma dai matakin su na fafutukar neman lashe wannan kofi karo na biyu cikin shekaru 5 yana kan matakin da ya dace ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ta Liverpool, wanda a halin yanzu ta makale a saman teburi hankalinta a kwance, tazaran maki 6 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wacce ta yi ɓarin maki ita ma a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Liverpool tana da sauran wasanni 17 yanzu a fafutukar ta na neman lashe wannan kofi. Arsenal tana da sauran 16 a fafutukar ta ita ma na neman lashe wannan kofi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu tsunduma sansanin ƙungiyar ta wato Arsenal a daidai wannan gabar, bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako. Daga nan ko sai mu dangana karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a gasar cin kofin Premier nan ma dai ta ƙasar Ingila. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwarka ta hanyar da ya kamata. Ɗan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu, da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano a kasuwan Kurmi a layin Yan Soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganar basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i. Akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism ka baki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever Ko kana fama da cutar hypertension ne, ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki da in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi, layin yan Soso Ama Plaza, domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma, zaka ila libarsu akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wanda zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, zaka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar, mu kuma dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kamar da na faɗa a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. To, abin da za mu jira mu gani shine shin wani irin wato koma baya wannan canjaras da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a gasar cin kofin Premier Arsenal za ta samu. Shine abin da za mu jira mu gani. Amma fa in ga maka gaskiya, bayan karkare wannan wasa da alkalin wasa ya busa tashi, yanayin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kawai idan ka kalle su a daidai lokacin da suke dangana ɗakin canja kaya, kasancewar wallahi tallahi akwai matsala. Su kansu yanzu sun amince cewa akwai damuwa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin, ina ga maka. Tunda hakan ya ba sun sani ai kafin wasan su sun sani cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta yi nasara, sun san cewa sun yi barin maki a wannan wasa, tabbas sun kwafsa, kuma gashi sun kwafsa ɗin. Tazaran maki shida yanzu tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dama dama akwai tazara mai kyau tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, kuma ana tafiya tazaran yana ƙaruwa ne. Shine inda babban damuwan yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a fafutukar na neman lashe wannan kofi na ga maka. Yanzu dai maganar da su shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suka bi da direban Tirela mu da sai Muktar suke ta na sun haƙura da wannan kofi ya tabbata. Arsenal ba za ta iya cin wannan kofi ba. Ai na ga Mubarak bana nace masa ya bar min Arsenal ɗina. Ya ki su suka saka Arsenal a gaba, magana ta gaskiya. Su mai da hankalinsu akan Madrid ɗin, su zo suna shishigi akan abin da bai dame su ba. Billahi lazi ina ga maka. Haba mallam. Arsenal fa ina ga maka kullum gwagwarmayar ana tafiya karuwa ke a gaban raga, ba iya amfani da damammaki. Wanda a wannan wasa abin da ya burge ni daga farkon wasan shine yanayin yadda Leandro Trossard yake ɗaukan ƙwallo yana ba da matsala wa ɗan wasan da ke buga gurbin lamba biyu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Na ce eh to sun gane na kasun kuma suna ƙoƙarin amfani da shi. Ya saro ƙwallo na farko Martinelli sha, na ce yamma lissafi ya kyau, abubuwa sun fara kankama. Malam aka ci gaba da tafiya, Arsenal tana ci gaba da matsa lamba, tana ƙoƙari na ganin ta ƙara ƙwallo a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Leandro Trossard ya ƙara amfani da irin wannan salo mintuna 45 na biyu, Kai Havertz ta yi amfani da wannan dama. Na ce eh Arsenal iya nan da sani kenan malam. Arsenal ɗin kenan wanda suke taka rawa, zura ƙwallo, damammaki suke amfani da su, komai yana suna taka shi akan matakin da ya dace. Amma bayan nan ban san abin da yake tafi a gaban Arsenal ɗin ba, ashe akwai tashin hankali ban sani ba. Billahi lazi malam, Arsenal kawai sai suka yi faɗuwar guzama. Arsenal kawai sai suka manta duk wani abu da suke ɗauki da shi, duk wata rawa da suka taka a wannan wasa, suka tuno da gwagwarmaya kawai, kuma suka koma wannan mataki na gwagwarmaya, suka sake jiki, ya zama da cewar sun washe kafafuwa suna ganin cewar kamar sun ɗauki maki uku. An ga muku haka ake lashe gasar ajin Premier ne? An taba tashi a wasa baka saka a ranka cewar ka ɗauki maki uku? Kuskure ne gagarumi kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta tafka shi. Saboda Allah maganar gaskiya, menene su Gabriel suke tunani? Dan wasa Youri Tielemans ya zura wannan ƙwallon, babu mutum ɗaya da ya ɗan caje shi a cikin akwatin yadin 18 ɗin nan, babu wani ƙalubale ba, shi kaɗansa ya zura wannan ƙwallon ya dasa ta daka da aka samu, ba wani mutum guda ɗaya da ya zama da cewa yana tare da shi. Ai sai ma ƙwallo na biyu, kayan takaici, Thomas Partey ka manta makin ɗinka ka baki ɗaya, ka manta mutumin da aka haɗa ka da shi. Dan wasa Ollie Watkins yana wani duniya ba, Thomas Partey yana wani duniya, Kai Havertz kuma ƙwallon ta saman kansa ta wuce, yana kallon me, yana tunanin me, fi sabilillahi. Arsenal da na sani mal, yaushe rabon da in zauna an kalli Arsenal ta zura ƙwallo har guda biyu a wasa, an warware waɗannan ƙwallon, an kuma kusa doke ta a karawan da ta nace kai gaskiya akwai matsala, akwai gagarumin matsala ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Faɗuwar guzuma a wasanni ma yanzu suke ƙara shigowa da shi cikin lissafin su, wanda a baya ba mu san su da haka ba.
Abin da muka san su da shi kawai guda ɗaya ne, wato gwagwarmaya na maganar zira ƙwallo a raga, wanda a wannan wasan ma sun ci gaba da wannan gwagwarmaya. Da a ce sun yi amfani da damammakin su da hanyar da ya dace, da kafin ma Aston Villa ta fara lissafin zira ƙwallo biyu, ƙungiyar ta Arsenal ta kai uku ko huɗu ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Ina ga maka, magana ta gaskiya shine a kakan wasan da ta gabata, bari ka ji bayanai da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a lokacin da dai zama da cewa ta shiga gaba a matakin wasa, tana kan hanyar da na ɗaukan maki, ta yi ɓarin maki 9 ne kacal a wasan da ta fafata. Wanda a kakan da ta gabata shine wato bayanai suka tabbatar da cewa shine mafi karanci na biyu a gasar cin kofin Premier. Yawa shine ana iya cewar kamar yake mataki na 19 ba na 20 ba. Kuma in ana lissafin abu mai kyau ne ƙwarai da gaske, wannan abu mai kyau ne, saboda in ƙungiya tana gaba tana jan ragamar wasa za ta so ta ɗebi maki gabaki ɗaya ne. To a kakan da ta gabata gabaki ɗaya barin maki 9 suka yi a irin wannan mataki, a ce sun zura ƙwallo sun shiga gaba a wasa. To a wannan kakan yanzu tun kafin a je ko ina sun yi barin maki guda 12 bayan sun shiga gaba sun ɗauki hanyar su na wato kan mataki na zuwa ga matakin nasara a wasanni da suke fafatawa. Maki 12 suka yi a wannan kakan. Yanzu haka ana maganar suna da sauran wasanni 16 da ya kamata a ce sun buga. Malam, kalabar da lamarin Arsenal. Wallahi na ga maka, fita sha'anin Arsenal ka mai da hankali akan sha'anin rayuwanka kawai, shine abin da zan ga maka. Yawwa, kuma wannan babban damuwa ne ga duk ƙungiyar da ya kasance ta kware wajen tare baya da kyau. Shine kawai. Wallahi tallahi ƙungiyar da ta kware wajen tare baya da kyau ta mai da hankali kuma cefanin su duk da a ce maka magana ake kawai ta sayan 'yan wasan baya a kodayaushe. Abu ne wanda ya kamata a taitaice ya damu da shi ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Sun ci gaba da barin damammaki kamar yadda suka saba. Kuma abin da ma ya ƙara ɗaga min hankali, na dubi jerin 'yan wasan da Arteta ke da su a halin yanzu a wannan kakan a gasar ajin Premier, na bincika sai na ga Kai Havertz ƙwallo 7 yake da shi, Gabriel Martinelli yana da 5, Leandro Trossard yana da 4, Martin Odegaard ya ci 1, ɗan wasa Raheem Sterling ba shi da ƙwallo ba ko guda ɗaya. Na ce ya Rasulu manzon Allah, Arsenal za su kashe ni, billahi allazi na ga maka. Kai, lamarin Arsenal sai dai godiya kawai. Magana ta gaskiya shine kana iya ɗaga musu kafa ka ce maganar raunuka, saboda ɗan wasa Bukayo Saka baya nan. Dan ka san da Bukayo Saka yana nan da zai ƙoƙari na ganin cewa ya rage wasu abubuwan iyayen da zai iya yi. Ba zai iya rage gabaki ɗaya ba gaskiya, amma zai iya ƙoƙarin sa na ganin ya rage wasu daga cikin matsalolin ƙungiyar ta Arsenal, musamman idan aka zo ga mataki na amfani da damammaki ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine ba Saka ba ne kuma kaɗai yanzu matsala. Gashi William Saliba ya shiga cikin lissafin, ya fi sahun su Riccardo Calafiori waɗanda suke ta jinya da shi da ɗan wasa Gabriel Jesus. Kuma maganin gaskiya shi ma wannan Calafiori na fara sanya jan biro a kansa, saboda ɗan wasan babban ƙungiya baya samun raunuka da yawa. Kuma dai wannan Calafiori kullum jinya yake, yana dai burge ni saboda gashin sa ne, ba wai dan wani abu ma dama. Kuma yana ƙoƙari gaskiya farkon zuwansa, gashi ya zo sha City wata ƙwallo, malam zaka ji sai cikin ka maka saka in ka kalli irin wannan ƙwallon ko in ka ci irin ta kana ƙwallo. Amma fa yanzu kan ya fara shiga littafin da bai kamata a ce yana cikin ta ba. Magana na raunuka a daidai wannan lokaci a cikin sassanin Arsenal. Hayaniya da ake ta yi na ƙwallo da aka zira Arsenal ta zira ƙwallo ta hannun Kai Havertz kaza kaza wa mutuwa dawo, eh ai dama hannunsa ne. Ƙwallon hannunsa ta buga ba cikinsa ba. Da ma matsawa ƙwallon ya zare jikinsa duka da ya bi mai watakila Mikel Merino ya sha wannan ƙwallon. Amma wannan zallan zunzurutun hannunsa ta buga ƙwallon ta wuce. Ka duba kana gani yayi gashi nan. Hannunsa ta buga cikin kwanciyar hankali ma kuwa. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal Mikel Arteta ya ce a matakin kai harin zira ƙwallo, a matakin zira ƙwallaye, matakin tare gida ƙungiyar ta Arsenal tana taka rawa a mataki da ya dace kuma a mataki mai kyau. Amma akwai abin da suka rasa a cewar mai horaswan, kuma yawan zira musu ƙwallo da ake abu ne wanda bai kamata ya kasance yana cikin lissafin wasanni da ƙungiyar ta Arsenal take fafatawa ba. Nace to dai da ya fi maka tunda kai ma da kanka ka san haka, ai kenan. Arteta namu ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ku ce fano dan wasan gaba shine rufin asirin ku a daidai wannan lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ko ƙungiyar ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lens ne da ci 2-1 a wasan da suka fafata a gasar cin kofin Lato Ligue ta ƙasar Faransa. Fabian Ruiz na ya zura ƙwallo shi da Bradley Barcola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Malam da na bibi bayani akan wannan wasa dan ni ban kalla ba. Na nake da lokacin kallon PSG, Arsenal suna wasa, Liverpool suna buga, Barcelona suna buga, waye zai kalli PSG? Magana ta gaskiya dai. A to amma dai bayanan sun tabbatar da cewar dan wasa wato Joao Neves shine mutumin da yake kasancewa yana kawo bambanci a cikin wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG take murza.
Kuma a wannan karan ma shine ka bambancin ƙwarai da gaske. Amma bayan nan su kansu magoya bayan PSG sun ce mummunan wasa suka taka. Wasan ba wai yayi kyau ba ne. Kawai dai an buga ne shikenan sun samu nasara, sun kuma ci gaba da zanzaransu a gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa. To dama gasar cin kofin ligan kan in banda PSG dama waye ne? A to ko me za su yi, za su ci kofin a ƙarshe. Rabon su da su rasa kofin tun tun da Christophe Galtier ne yana gazo shi dalili ne suka taka musu birki suka lashe wannan kofi shikenan. Har yau ba wanda ya ƙara taka irin wannan rawa a cikin sansanin wannan gasa da kuma ƙasar ta wato Faransa gabaki ɗaya. A to amma dai a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewar PSG ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens ta mamaye ta a wannan wasa, ta hana ta sakat yau ba, kuma sun cancanci su fara zira ƙwallo ma a wannan wasa. Amma kuma ka san nagarta shegen abu ne. Yau nagarta ko ya kai da shi ba a wasanni da kake fafata mallan ya nuna cikin kwanciyar hankali ma ko nagartan ka za ta nuna cewar kana ɗauke da wani abu na musamman wanda abokan karawanka ba su da shi. Kuma abin da ya faru a wannan wasa kenan. PSG an gwada mata cewar, ko in ce ta gwada wa Lens din cewa ƙwarai da gaske Lens yara ne, kuma su ƙungiya ne wanda suke cefanar da 'yan wasan su. Shine kawai bayanin a daidai wannan lokaci. Amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lens tare da PSG duka a gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa, tunda a nan ne jerin ƙungiyar guda biyu gabaki ɗaya suke ci gaba da fafutuka da ganin sun samu nasarori na lashe kofuna da dai sauran abubuwan da suke a daidai wannan gabar. Kai mu ajiye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens a halin yanzu, mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu dubi jerin wasanni guda biyu. Manchester United za ta kara da Brighton ƙarfe 3. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town ƙarfe 5:30 tana tare da Manchester City. Yayin da a gasar cin kofin La Liga dole ne mu koma wannan ƙasa ta Sifaniya mu dubi karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas da misalin ƙarfe 4:15 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 3:15 agogon GMT da ma ƙasar Ghana. To a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da misalin ƙarfe 3 kamar da na faɗa za ta tunkari Brighton a filin wasa na Old Trafford. Na ce to ya ne kam za a mai da hankali wa Malam Ahmadu ne, wato ceci ƙungiyar Ahmadu mai yalo kamar da suke ga masa ya ceci ƙungiyar ta Manchester United, ko dai sai su magoya baya a nan wajen su Muhammad Mu'azzam ba, wato ministan cikin gida shine shugaban magoya bayan ƙungiyar wato IB da su manya sun kawo tallafi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester United din, shine abin da ba mu sani ba. Manya ni na ga kira ni ba lokacin na je na ta kallon ƙwallo Barcelona sun zan na mai da hankali na ta kallon yaki kawai da ake buga nan, wannan ba ƙwallo suka yi ba, yaki suka yi gaskiya ƙarshen wannan wasan. Ina can ina ta kallon yaki na. A to daga nan ma tashi na zo bacci yana ta bani damuwa, na gama da kyar na samu na tsira da mutunci na na haye rijiya da baya. Amma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan lokaci, kamar yadda Ruben Amorim ya faɗa, gaskiya suna matuƙar gwagwarmaya a daidai wannan gabar. Kuma shi da kansa ya tabbatar da cewa wannan gwagwarmaya musamman a cikin zukatansu da cikin kawunansu da kuma yanayin da suke tunkaran wasa yana tasiri, wanda hakan yake ba su ƙalubale wajen ganin cewa sun taka wasa ma a gaban magoya bayan su, sun kuma gamsar da magoya bayan cewar ƙwarai da gaske suna ƙoƙarin yin wani abu na ceto ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United daga ƙalubalen da take ciki a halin yanzu. Bayanan dai kamar da ka sani, mun riga mun duba mun gani, kuma mun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tana gwagwarmaya wajen ganin cewa ta mamaye wasanni, wanda hakan yana bata matsala idan aka zo ga matakin fara wasa akan matakin da ya dace. Sai kaga ta fara wasan a hankali a hankali, kuma a nan ne wasu jerin ƙungiya suke amfani da wannan dama wajen ganin cewa sun taka birki wa United sun kuma doke ta a wasannin da take fafatawa, wanda hakan shine ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ma ina ga maka, wanda duk gasar ajin Premier babu ƙungiyar da ta kai ta muni a wannan gasa, amma ta je filin wasa na Old Trafford ina ga maka ta taka wuyan Manchester United, ta ba wa Manchester United wahala ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka fafata. Ai kun sani Amadu Mai Yalo ne kaɗai ce cuku yawa, shi kaɗai ya taimake ku kaɗan tamu kuka yamutsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ɗin kuka ɗauki maki a kansu. Amma kafin waɗannan ƙwallaye nasa gwagwarmaya kawai ƙungiyar take, wanda shi kansa mai horo sun ya tabbatar a halin yanzu cewa suna gwagwarmayar buga wasa ne ma a gaban magoya bayan su tukunna. Manchester United a daidai wannan lokaci idan ka duba za ka ga cewa ƙwarai da gaske ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci ta samu gwagwarmaya ƙwarai da gaske, kuma tana nan tana kan gwagwarmaya musamman a mintuna 45 na farko. Wasanni bakwai kenan yanzu ake magana. United ta maza wasanni har guda bakwai ba tare da ta zura ƙwallo ko guda ɗaya a mintuna 45 na farko ba, wanda a wasannin ta guda 19 da suka gabata ta fafata wasanni 15 ba tare da samun nasarar zura ƙwallo a mintuna 45 na farkon ba. Na gaya maka Amad Diallo shine kawai ya su a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Mun riga mun san wannan Wanda ya kasance ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihin Manchester United a bayan Wayne Rooney da ya zira ƙwallo a kurgis a ragar jerin ƙungiyoyi wato da Manchester United ta tunkara a tarihi gabaki ɗaya. Rooney ne kaɗai bi shi ƙarancin shekaru lokacin da ya zira ƙwallo uku a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To, a daidai wannan lokaci abin da zan gaya maka shine United tun watan Fabrairun shekara ta 2024 rabanta da ta samu nasarori a wasanni guda uku a jere. Amma ba a nan ma za ka ji bayani da zai ƙara tara maka ruwa a cikin ka ba. Yawwa, sarkin yaƙin Manchester United. United a daidai wannan lokaci wasanninta da ta fafata gabaki ɗaya. Ba dai sun tabbatar da cewa wasa 11 a jere duk tana fafatawa kaf ana zira mata ƙwallo. Duka ta ana zira mata ƙwallo ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To, amma dai bayanai a daidai wannan lokaci sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester United dole ne sai ta zage dantse idan tana ƙoƙarin doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, musamman idan kai la'akari da cewar dan wasa Danny Welbeck ya da cikin sansanin Brighton kuma a shirye domin ganin cewar ya ba da matsala wa Man United. Danny Welbeck ya kasance dan wasa ne wanda yake da matuƙar muhimmanci wa Fabian Hurzeler da tawagar mai horaswan wato gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Dan tun da Welbeck ya samu rauni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton bata samu nasara ba sai da dawo. A makon da ya gabata ne suka kawo ƙarshen gwagwarmayarsu na shafe wasanni takwas ba tare da sun samu nasara ba, inda suka canjaras guda shida a cikin waɗannan wasanni takwas. Sai yanzu da Danny Welbeck ya dawo suka samu nasarar doki abokiyar karawarsu ta Ipswich Town a ƙarshen makon da ya gabata. To, magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a daidai wannan lokaci sun fafata wasanni 11 a wajen gida, duka suna zura ƙwallo. Amma kuma bayanan sun tabbatar da cewa wasannin su guda biyar da suka gabata ba a doke su a ko ɗaya daga ciki ba. Wanda hakan ya tabbatar maka da cewa sun yi canjaras guda huɗu kenan. Shine kawai bayanin a daidai wannan lokaci bai lalari, saboda su bayan kunnen doki ne na ga maka da kuma canjaras gaba ɗaya. Bayani na gaskiya shine a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United dole ne sai ta dage. Na ga maka dole sai sun dage saboda sun mafi Brighton ɗin buƙatar maki a wannan karawa ƙwarai da gaske. United ɗin dole ta dage ta tare gida da kyau. Malam, abin da yake bani mamaki shine ma ɗan wasa Lisandro Martinez da yake kokon wajen taka wannan salo da Ruben Amorim yake so ɗan wasan su taka. Ba Leny Yoro ba ne shi kaɗai, har da ɗan wasa wato Lisandro Martinez. Martinez ma yana gwagwarmaya na ga maka. Shi ma Matthijs de Ligt dama shiriri ta ne kawai yake, duk da zaka ga yana ƙoƙari amma yana shirmansa. Yana shirmansa cikin kwanciyar hankali yake, ba ma wanda yake kallon sa ne kawai. Ba a ma damu da shi ba ne, amma an kan lura ka zuba ido zaka ga billahi lazi shirme yake buga. Yawa kawai shine. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United dole ne da san abin da za ta yi. Kuma maganin gaskiya shine ya kamata Joshua Zirkzee ya fara wannan wasa. Dan Joshua Zirkzee yanzu shine mutumin da yake nuna alamun cewa zai iya. Yawa shine yake nuna alamun cewa zai iya, musamman da irin salon da suke ƙoƙarin amfani da shi. Saka shi wannan gurbi na lamba 9 ka ce masa ya zo ya nuna iya ƙwallonsa kawai a tsakiyar fili. Shine kaɗai abin da zaka masa a daidai wannan lokaci. Amma kuma matsalar United shine fa baka isa ka ce ga abin da kake tsammani daga gare su ba. Ko me kake tsammani wallahi sai kaga sun yi abin da ba shi kake tunani ba. Sai kaga kana tunanin za a doke sa wannan wasan sai su ci. Ba mu taɓa tsammanin za su je su shaƙe wuyan ƙungiyoyi irin su Liverpool da Arsenal ba. Suka je suka shaƙe wuyansu. Mun yi tunanin eh to a tunda sun taka rawa waɗancan wasannin yanzu lokaci ya da ya kamata su ɗan washe kafa, su ɗan sha iska, su tunkari Southampton su doke ta. Suka je Southampton ta taka musu birki ta ba su wahala. In ƙarya ka tambayi Leny Yoro wallahi ya gaya maka labarin Kamaluddin Sulemana. Shine zai gaya maka. To Brighton dai mun san cewar su ma za su fito su ce a zuwa ya ƙwallo ne. Kuma in har ka fito ka ce za ka irin wannan fito na fitan da Man United, sai dai mu ce maka Allah ya ji kanka. Saboda abin da suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Arsenal kenan a ƙarshe mai faru suka samu nasarori a karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, amma kuma Liverpool din ta tsira da mutuncinta ta kwaci kanta, bata bari United din ta mata tutsu tare da shuka mata tsiya a filin wasan ta na Anfield ba. Idan ka duba ƙwarai da gaske zaka ga haka lissafin yake. Za mu jira mu ga karawar United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Ruben Amorim gare ka kada tawagarka. Za mu ga yadda su Gambo Umar za su yi da shi da su sarauniyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Zainab. Muna ka gaisuwa eh ƙwarai da gaske masu sarauta, sarauta sai ku a cikin sansanin wannan ƙungiya su maji daɗi. To bara mu tsallake ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. Amma kuma mu makale a birnin Manchester saboda Manchester City da misalin ƙarfe 5:30 ita kuma za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town a gasar cikin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine Ipswich Town a daidai wannan lokaci za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda Ipswich ita ce za ta karɓa kuncin City a filin wasanta na Portsmouth Road. Yawwa, City wanda ta kasance nasara ita take da shi a wajen gida a jerin wasannin ta 10 da suka gabata a gabaki ɗaya gasar da take murzawa. Nace wow, wai akwai rikici a gaban City. Nace a wai akwai rikici a gaban City na ga maka. Ato, amma kuma Ipswich magana ta gaskiya shine yanzu sun gane inda matsalar su yake. Billahi lazi sun gane mai horaswa sun yana da wayoyi. Mai horaswa Kieran McKenna yana da ilimi akan ƙwallo ƙwarai da gaske. Matsalarsa kawai shine shi ma akwai ilimin amma kuma babu kayan aikin da zai nuna cewa shi mutum ne wanda yake ɗauke da ilimi akan harkan ƙwallon kafa ina ga maka. Ka san ilimi daban, sanin ƙwallo daban, wanda da kuma suke amfani da kayan aikin da za su nuna sun san ƙwallon ba su da yawa. Kuma akwai ƙwallon zamani da ake buga wanda tana da tsada. In har kana so ka buga irin wannan ƙwallon zamanin dole sai ka kar kuɗi na musamman kafin ka samu abin da kake buƙata. Kuma abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich mai horaswa wanda yake fuskantar ƙalubale kenan a daidai wannan gabar. Bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunanta Newcastle United da suka sha duka, ya ce lokaci ya kamata su sauya. Sun sauya a karawa da Arsenal, sun tare gida da kyau. Daga nan sun ƙoƙarin inganta matakin su na tare gida tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace, sun yi ƙoƙari. Karawansu da Brighton, mai horaswa ya ce lokaci da ya kamata su fito su murza wasa, lokaci da ya kamata su fito su nuna cewa sun samu ci gaba ko ba samu ba. Brighton ta doke su 2-0. To wannan kara da City ma sun sani abu guda ɗaya kawai za su yi. Su koma wannan mataki na tare gidan kawai shine rufin asirin su, su tare gidansu cikin kwanciyar hankali, su tsira da mutuncin su. Don duk ƙungiyar da take fafutukar tsira da mutuncinta a gasar Premier, mataki na farko shine ta yi yunkurin tare gidanta ta hanyar da ya dace. Kuma shine abin da Kieran McKenna kamata ya mai da hankali akai a wannan gasa na cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila karawansu da Manchester City. Kamar yadda suka yi wa Chelsea, su tare gida su kuma yunkuri na kai harin zura ƙwallo a wannan counter attack kamar yadda Bature yake faɗa, ɗaukan ƙwallo da gudu a fita da ita a je ayi yunkurin zura ƙwallo. Kuma ɗan wasa Liam Delap bai kasance yana kan ganiyarsa, ya taimaka masa kamar yadda ya taimaka masa a wancan lokaci, shikenan magana ya ƙare. Za su samu wani abu a wannan wasa. Kwarai ku da gaske City ne yayi habawa akwai sauran rikita rikita a cikin lamarin sun na ga maka. Duk da yanzu sun buga wasanni 5 ba a doke su ba a dukkan gasanni, wanda hakan ya nuna ƙwarai da gaske an samu ci gaba a cikin sassanin City la'akari da irin gwagwarmayar da suka yi a baya bayan nan. Yawa sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Yau amma kuma magana ta gaskiya shine irin waɗannan wasanni su ne suke ƙara gwada imanin ƙungiyar ta City, wanda hakan zai ba mu tabbacin cewa ƙungiyar ta wato farfaɗo ko kuma da sauranta har yanzu a fafutukarta na ganin ta da kan ganiyarta. Sai sun jajirce. In sun jajirce za su iya samun nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich cikin kwanciyar hankali, saboda nagartan 'yan wasa ba ƙarya ba ne. Savinho ya ci gaba da jan zaransa, Erling Braut Haaland ya ci gaba da nuna iyakar iyawansa ƙwarai da gaske shine abin da ake tsammani a wannan wasa, wanda ya sanya hannu akan kontragin makonni 115 na ga maka, wanda an alakanta wannan makonni 115 din da wato zargin City da ake da kare dokoki 115, wanda bayanai sun nuna cewa idan da City ba ta da ƙwarin gwiwa cewa za ta samu ba'asi mai kyau daga kotu, ba za ta sabunta kontragin Erling Braut Haaland na wannan dogon lokaci da kuma zamana cewa tana wannan uban cefanen da take a kasuwa a halin yanzu da inganta tawaga tare da kawo sabbin 'yan wasa ba, kamar da bayanai suka nuna a cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Shi kan ma Pep ya ce tun kwanaki 20 da suka gabata ya san cewa Erling Braut Haaland ya sabunta kontraginsa a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester City, wanda idan ka duba ba za ka ga cewar bayanai sun nuna har yanzu City ba ta hakura ba ne. Ana lissafin za ta cefano sabbin 'yan wasa mutum 6 ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa akan kuɗi fam miliyan 250. Abdulkadir Khusanov ya riga shigo, ya sanya hannu akan kontragi a cikin sassanin City, ya tabbata cewar ɗan wasan zai sanya riga mai lamba 45 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Naga ana ta zuga shi, ana ce masa shi jirgin ƙasa ne. Abin da ake ga masa kenan a ƙasar su. Shine ɗan wasa na farko daga ƙasar Uzbekistan da ya dangana gasar ajin Premier zai kuma murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kaga tunda an ce gasar Premier ne ma gabaki ɗaya ba City ba ne ita kare. To shine ɗan wasa na farko a tarihin Uzbekistan. Na ga mutane daga ƙasar Uzbekistan suna ta jin daɗi tare da nuna wato girmamawa wannan ɗan wasa da kuma amince masa domin ganin cewa ya je ya kaɗa tutan ƙasarsa a wannan gasa da kuma taka rawar gani kamar da suke tsammani. Abdulkadir Khusanov ya zama mallakin City daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lens, riga mai lamba 45 kamar da kaci ita ce rigar da zai sanya. Umar Marmoush shi ma bayanai sun tabbatar da cewa ana tsarin cewar a ranar Lahadin nan ɗan wasan zai iso domin ganin cewar ya fara gwajin lafiyarsa, kuma daga zaran ya karkare za a tabbatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester City kamar yadda rahotanni suka tabbatar. City ba da zo da wasa ban na ga maka. Khusanov ya shigo, ga Victory shi ma nan ba da jima muke sa ran za a tabbatar da shi, ga Umar Marmoush wanda yayi kuma ban kwana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt gaba ki ɗaya.
Yawa, ya ma riga ban kwana, yanzu kawai abin da muke jira shine iso a yi wannan gwaje-gwajen lafiya, ya sanya hannu akan kontragi, ya zama mallakin City. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya ce tun a kakan da ta gabata su sun ji a jikinsu cewar nan ba da jima ba za su kar kuɗi a kasuwa, saboda ya kamata su je kasuwa su inganta tawaga. Ya bayyana cewa dole ne su fara wannan yunkuri tun a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairun nan, tunda ya sani dama ko a wannan kasuwa ne ko kuma a kasuwar musanyar 'yan wasa na wato ƙarshen kakan wasa. Ya ce da yawa daga cikin 'yan wasan sun tsufa, wasu sun fi shekara 30, wasu shekaran su ya kai 30. Ya ce dole ne ka shiga kasuwa in kana da irin wannan abu a cikin togarka, kamar yadda mai horoson ya bayyana a daidai wannan lokaci. Mai horoson ya bayyana cewa a daidai wannan gabar ba yana tunanin kakan wasa mai zuwa ba ne. Lissafinsa shine Ipswich bayan kwanaki 3, lissafinsa ya ƙare a birnin Paris ta ƙasar Faransa bayan kwanaki 3. Ya san cewa zai tunkari Chelsea, dan haka ga watan Fabrairu zai kasance wata mai ɗumi wa mai horoswa, a cewar bayani daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kai bar City nan haka da Allah da Annabi. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci tun daga shi na dare yayi. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bayani na gaskiya shine ƙungiyar a daidai wannan lokaci wannan dama ne mai kyau a gare ta na ganin ta ɗaure saman teburin gasar cin kofin La Liga. An doke Atletico Madrid ci ɗaya tak mai ban haushi da kana suka ɗiga musu rigakafin nan suka rabu da su. Barcelona kuma tana ta ci gaba da jan kafa ne kawai, ana tafiya tana yi kamar ba za ta yi ba. Shine abin da yake faruwa a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma in ga maka gaskiya ko, billahi lazi duk inda ka ji an ce Madrid za ta tinkari Las Palmas, irin wannan wasan shine wasan da Madrid take so. Ka manta da wasu ba su wahala a farkon kakan wasa ba. Allah bari ga in suka kama Las Palmas ɗin nan sun dake su sun gaji. Za su jibge su cikin kwanciyar hankali sai sun gaji ba in suka tashi dukan su. Abin da zai baka mamaki shine wai buga bari Madrid saboda ba sa jin kunyan abin da yake faruwa a cikin ƙungiya. Barcelona su cuku 5 don kun doke Celta Vigo da ci 5-2, a hakan sai da aka tafi ƙarin lokaci bayan kun zura biyu sun warware, kuma ku zo kuna hayanin cewar wai me yasa ba a saka ƙungiyar saboda sun samu nasarar zura ƙwallo 5 ba. Tsakani da Allah wannan ba abin kunya ba ne a maganar gaskiya. Haba malam, ka kalli abin Celta Vigo ba, Barcelona su ci ku 5, Celta Vigo sai da aka tafi ƙarin lokaci mintuna 30 kafin kuka ci ƙwallo uku zama na shirkun doki su 5, kuma kuna tsammanin mu zo mu yaba muku saboda kun yi ƙoƙari. Wallahi ba ku yi ba. Da a mintuna 45 ko 90 ne kuka zira ƙwallo 5 ɗin to da sauƙi, amma sai da aka tafi ƙarin lokaci ba abin da kuka yi. Amma a wannan wasan in Madrid ta ci 5 a minti 90 ɗin ma ba zan ji mamaki ba, saboda irin waɗannan wasannin su ne wasannin da yanzu Madrid take so. Ito irin waɗannan wasanni kuma su ne wasannin da Barcelona ba ta so. Shi yasa Madrid yanzu take da gagarumin dama na lashe gasar cin kofin La Liga fiye da kowa. Har Atletico Madrid kallon su kawai nake, hayaniyar banza ce da Allah. Diego Simeone kawai da Allah, ka rabu da shi. Madrid ne take da gagarumin dama na ga maka na girgiza wannan kofi cikin kwanciyar hankali. Tun da yanzu gashi sun fita ne domin ganin cewa sun yi fafutukar samun nasarar su na 14 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakan. A wannan shekarar sun riga sun fafata wasanni huɗu ƙwarai da gaske daga lokaci na ƙarshe da suka murza wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Gasar lokaci na ƙarshe shine lokacin da suka kama Valencia suka doke ta a gidanta a daidai wannan gabar. To bayan nan sun tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Deportivo Minera. Sun buga da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca a gasar cin kofin Spain Super Cup, sun kuma fafata da Barcelona a wasan ƙarshe da aka jibge su. Daga nan ko bayan nan wannan yamutsin dan Umar da suka sha, kamar yadda Alhaji Naziru ya faɗa, wai shi sai ma ranar Asabar da ta gabata ya kallon faifan bidiyo da ce a haf ka gudu baka tsira ba, ka dawo ai a daidai lokacin da ya kamata, kun karɓi jiki, billahi lazi ku jiki ido ya rina fata, karawanku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na ga maka. Yawa ba za mu shiru ba fa, dole ne mu faɗa magana ta gaskiya kenan a daidai wannan kamar. Amma a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid yanzu lokaci ya da ya kamata su manta da wannan. Sun doke Celta Vigo ma a gasar cin kofin Copa del Rey, hankalinsu ya karkata akan gasar cin kofin La Liga. Kuma in ga maka gaskiya, Barcelona ta sani cewar Madrid tana da gagarumin dama na lashe wannan wasa, kuma tana da gagarumin dama na lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci na ga maka. Fafutukar Madrid shine na kare kambunta a gasar cin kofin La Liga. Real Madrid a wannan kakar a gida a wasanni 9 da ta murza ta yi nasara a guda 8 daga ciki. Kuma waye ne doki ta a wannan wasa guda ɗaya ta Barcelona? Su kaɗai da Barcelona za ta buga da su Madrid, da tunkari su Bayern Munich, da tunkari su waye ne ma zan ce maka duk su wanda suke buga a gasar cin kofin zakar nan duk za ta cinye su duka. Saboda fito na fito za a yi. In kuma ka kuskura kai fito na fito da su to ka halaka. Yawwa. Ni waye ne yake ce mu sun gane matsalar da ga Alhaji Allah ne yake ce mu sun gane matsalar su yanzu a sake haduwan mana, nace masa a'a fa, Yau a'a ba haka kuka ce a baya ma aka zo aka haɗa muku biyar bayan an ci kuɗa wancan, kar yanzu ku haɗu da su su muku shida. Ku lallaɓa ni tukuna, ku jira ku ga yanda abubuwa za su je su dawo a daidai wannan gabar. Dan a wannan kakan ba wata ƙungiya da take da nasarori guda takwas a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain a gida sai Real Madrid. Real Madrid a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas ba ta taɓa doke Real Madrid a gida ba. Las Palmas a tarihi ba ta taɓa doke Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu ba. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas ta yi gwagwarmaya a farkon kakan wasa ta bana, amma da ta kame horaswa Diego Martinez gaskiya ya sauya abubuwa a cikin sassanin ƙungiyar. Ya taimaka ƙungiyar daga watan Fabrairu zuwa yanzu inda ya lashe wasanni da ya fafata har guda wato takwas, canjiras ɗaya da kuma rashin nasarori guda huɗu kamar da bayanai suka tabbatar. Gashi dai wannan wasan babu ɗan wasa wato Vinicius Junior, babu Luka Modric a cikin sassanin ƙungiyar, amma na gaya maka nagarta ba ƙarya ba ne. Nagarta ba nagarta daban yake, iyawa kuma daban yake. Vinicius Junior ko babu shi Madrid za ta ci Las Palmas, kuma ka jira ka ga abin da Kylian Mbappe zai a wannan wasan. Zai ƙara jaddada wa Vinicius Junior cewa lokacin ka saura minti kaɗan ya ƙare a cikin wannan tawaga. Ka jira kawai ka gani. A radu saura minti 3 zai nuna masa lokacin zai rage a cikin wannan tawaga, saboda mai ƙungiyar yanzu ya riga ya iso kuma ya zo ya hau mataki na taka rawar gani a cikin wannan ƙungiya, shikenan. Magana ya riga da ya ƙare kawai. Ya sani shi ma. A to shine dai. Ka jira ka ga abin na gaya maka irin waɗannan wasanni yanzu Madrid. In yi shiru kawai da bakina. Allah ya kai mu lokaci. David Alaba ya riga da cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wanda an lissafa shi a cikin jerin 'yan wasan, kuma Carlo Ancelotti shi da kansa ya jaddada cewa ɗan wasa David Alaba ya murza mintuna 40 a ranar Juma'an da ta gabata, kuma yana sa ran cewa zai tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas har ya samu nasarar murza wasu ɗan mintuna kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Ya ce dai ba zai fara wasan ba, amma suna sa ran cewa zai samu wasu mintuna masu kauri a wannan kara. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya bayyana cewa dole ne su fita su yaki dan sun san cewa yanzu ne lokaci na wato ɓangare na biyu a gasar cin kofin La Liga da ma sauran gasanni baki ɗaya, kuma shine lokaci mafi muhimmanci. Harin su shine saman teburi, kuma tabbas ga saman teburi a gashe, in sun gasa ta da kyau za su ɗare cikin kwanciyar hankali. Carlo Ancelotti ya ce dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta nuna inganci tare da nuna cigaba. Ya bayyana cewa dole ne su nuna wannan a cikin filin wasa, dan fa tabbas hakan ne zai taimaka musu domin ganin cewa sun yi yaƙin ta hanyar da ya dace kamar da mai horo sun yi bayyana. Carlo Ancelotti dangane da ɗan wasa Vinicius Junior ya ce dole ne Vinicius Junior kwantar da hankalinsa, saboda ya kamata ɗan wasan ya gane cewa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci ya koyi abubuwa ta hanyar da ya dace a cikin filin wasa, kuma tabbas Real Madrid za ta kiwonsa a wannan wasa a cewar mai horaswa a daidai wannan gabar. To a maganar kwantar da hankali ne Vinicius baya komai yanzu ai. Wallahi kwantar da hankalin da ake ta saka shi yana yi yana shine abin da yake hana shi taka rawa. Shi ya fi so a bar shi kawai yayi ta hayaniyarsa. Muna gane cewa haƙuri za a yi. Dole dai ana so ƙoƙarin dole ne ka a bar shi ta wannan hayaniya, in ba haka ba gaskiya za a kai matakin da ɗan wasan zai zama da cewa kamar an kulle shi ne a wani wuri da za a hana shi yin komai shi kaɗansa ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Allah ya sauka. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance a daidai wannan gabarin ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani akwai na kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.